بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan gajeren saƙo ne nake so in fuskantar da shi musamman musamman zuwa ga hukumar DSS da ma'aikatar hukumar addinai ta jihar Kano, har ma da mai girma gwamnan jihar Kano. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, a matsayinmu na waɗanda matsalar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta shafe mu kai tsaye, waɗanda muka haɗa idanuwanmu barci wajen bibiyar dukkan abin da yake wakana, ganin an daƙile ɓarnar maɓarnata, an karya lagon masu ɓatanci wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda mun hana ba zan ce mun hana kawunan mu hutawa ba, saboda ba wani hutu daman a cikin abin da ya shafi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To muna da haƙƙi mu yi tambaya, mu kuma san haƙiƙanin abubuwan da suke shige mana duhu. Duk abin da shige mana duhu muna dama mu yi tambaya. Alhamdulillahi, jiya daidai irin wannan lokaci, wato dan na ce jiya ina nufin jiya Lahadi ko? Jiya Lahadi 24 ga watan Ramadan 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da rana labari ya karaɗe mana ko'ina, wanda muka ji daɗi cewa a hukumar tsaro na farin kaya wato DSS sun kama wanda yake da barazana wa addinin mutane, yake da barazana wa imanin mutane, yake da barazana wa zaman lafiyar al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Idan na ce yana da barazana wa addinin mu, mu mutane musulmi da imanin mu, shine yana so ya taɓa inda nan ne tashar imani, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tashar imani, domin muna dai sana cewa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace, ya Rasulullahi, wallahi kai na fi so fiye da uwata da ubana da dukiyata da ƴaƴana gaba ɗaya. Raina kaɗai na fi so fiye da kai ya Rasulullah, raina kaɗai na fi so fiye da kai ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ai ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da har ran shi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa ko wan nas ajma'in. Wan nas ajma'in a nan malamai suka ce ko da ke wancan wannan da na karu wayan ma daban ne akan wancan hadisin na Umar. Manzo Allah ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Anan wan nas ajma'in shi malamai suka ce har kanka sai ka ji ka fi son manzo Allah. Ashe matsalar aji ana son manzo Allah fiye da komai fiye da kowa, a girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai fiye da kowa, ita ce matsalar imani. Lokacin da Sayyidina Umar ya faɗa manzon Allah haka, Annabi alaihi salatu wasallam, wallahi ai mutum ba zai zama mumini ba sai ya ji ya fi so na fiye da kowa har ran shi. Sayyidina Umar ya maimaita ce, wallahi Rasulullahi, yanzu da ka faɗa na ji na fi son ka fiye da kowa har raina. Sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, sai yanzu ne kai imani. Zaka ashe idan muka fahimta duk abin da Sayyidina Umar ya yi na tauhidi a baya, da abin da ya na sallah a baya, da hijirar da ya yi, da zuwa jihadin da ya yi, da azumi da komai, bai zama mumini da aka yi stamping akan imani shi sai yanzu da ya ce ya fi son manzon Allah fiye da komai. Ashe kaga soyayyar manzon Allah ita ce hedikwatar imani. Ba za a yi stamping akan imanin ka ba sai ka zo da wannan soyayyar, ba da sallah zaka zo ko azumi ko wani abu ba. Da wannan soyayyar zaka zo sai a ce maka al'ana ya kula. To wannan soyayyar ita ce waɗansu da Allah ya kwashe wa albarka suke ƙoƙarin su girgiza wannan soyayyar da malamanmu suka kafa ta a zukatan dukkan mumini a baya kafin bayyana irin waɗannan shaiɗanun mutanen. Ai subhanallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka iya kwatanta matsayin da yake da shi a zukatan musulmi. Amma yanzu an zo a ce wannan, a ce wannan, ana nema ya bari imanin mutane. Shi yasa nake mutanen da suke da barazana wa imani kuma suke da barazana wa zaman lafiyan ƙasa da tsaron ƙasa, to waɗannan mutanen sai muka ji jiya lillahi alhamdu hukumar tsaro na farin kaya ta kai samame ta kama su, musamman akan yana nufi Baffa Hotoro da abokin shi nan da suka yi ɓatanci wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a Kano. Bayan wannan labarai da muka samu, sai muka ga bidiyo mai motsi, wato hoto mai motsi, Na mai girma kwamishinan addinai na jihar Kano, Dr. Sheikh Nazifi Bichi, yana jaddadawa lallai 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 an kama Baffa Hotoro da abokin shi Habib. Bayan nan sai muka ga bidiyo na mai girma gwamna na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya je wajen tafsirin Sheikh Nasiru Goron Dutse. A wurin tafsirin yana jaddada cewa sun kama Baffa Hotoro. Amma abun mamaki, sai muka sake ganin wata bidiyo ta Dr. Jaki, astaghfirullah, astaghfirullah, Dr. Idris Dutsen Tanshi, Dr. Idris Dutsen Tanshi. Shi kuma yana ta ba a kama Baffa Hotoro ba. To da ƙarshe sai muka ga bidiyon Baffa Hotoro ya ɗaura harami yana tarbiyya, ya ce gashi a hanyar Jidda ya nufi Makka zai sauke umara a daren jiya. Yana kuma isar da saƙon cewa masu cewa fa an kama shi ƙarya suke yi, ba a kama shi ba. To abun mamaki, dole yana cewa sufaye ne suke cewa an kama shi, daman sufaye maƙaryata ne. To a cikin waɗanda suka ce an kama shi akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu kuma mun tabbata ba sufi ba ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba sufi ba ne. To ba ma wannan ba. Mu yanzu babban abin da yake damun mu shi muna so hukumar tsaro ta farin kaya, lokacin da mai girma gwamna ya faɗi cewa an kama shi, da mai girma kwamishina suka faɗi cewa an kama shi, a mun ji daɗi saboda abin da ya faru sun yi bayani. Amma yanzu da aka ga hoton bidiyon shi a wata ƙasa, alal aƙalli dai a cikin mota ɗaure da harami, shin wannan wurin Kano ne, Zaria ne, Kaduna ne? Almuhim dai yana cikin mota ɗaure da harami cikin hurriya, kaga ba hannun jami'an tsaro yake ba. To ko dai misali muƙaddara ba a Jidda yake ba kamar yadda ya faɗa, tunda kuma ya ce a Jidda, kuma gashi mun gani, shi kuma sima'u kal iyal ko laysal khabaru kal mu'ayana, abin da muka gani shi muka fi yarda da shi. Dan haka tun bayan bayyanar bidiyon shi, kwamishinan addinai bai fito mana ƙarin bayani ba, mai girma gwamna bai fito mana ƙarin bayani ba, hukumar DSS bata fito ce mana ƙarin bayani ba. Muna da buƙata mu sani. Mu fa yanzu zargin mu ya fara tafiya akan cewa daman kamun da aka yi wa Malam Baffa Hotoro ba kamu ba ne ba na a hukunta shi, kamu ne na a tseratar da shi. Wallahi al'azim, jiya akwai wani makoci na a nan, Malam Kabiru, gab da lokacin shan ruwa ya shigo gidana ya kamun kayan shan ruwa, sai yake ce mun, akarmakallahu, kaji kuma hukuma sun kama Baffa Hotoro ko suna nema su tseratar da shi. Na ce a'a, sun kama shi don su hukunta shi. Da sai ce shi wallahi bai gamsu da wannan ba. Sai ce abin da ya sa ya san cewa mutane sun harzuka a kan shi, duk inda aka gan shi za a iya ɗaukan mataki a kan shi. Don haka shi yana ganin kamun da jami'an tsaro suka mai kawai sun kama shi ne don su ba shi mafaka. Na ce masa, a Malam Kabiru, ba na zaton haka. Sai ce to shikenan. To amma yau da safen nan, yau ina bacci da safe, shi ya fara kira na. Ya ce ma aka raukan lawo, na ga bidiyon Baffa Hotoro yana cewa shi ba a kama shi ba, yana ƙaryata, yana musanta kama shi. Na ce ka ban da wannan labarin. Ina tashi na duba shafin Baffa Hotoro, sai na ga awa 9 da ya wuce yana bidiyo live. Kuma wannan bidiyon abin da yasa na tsaya na ƙara lura, sai na fahimci ba ta Prism live ba ne, balle a ce tsohuwar bidiyo ce aka ɗauka aka sake ɗorawa, ba wani application ba ne, live Facebook. Da haka sai na tabbatar wannan awa 9 da ya wuce da gaske Baffa Hotoro ne. Awa 9 da ta wuce, kaga bayan shelar da aka mana dan yanzu da mana shelar an kama shi ya kai awa 24, to sai gashi bayan nan awa 9. To wannan tunanin na wancan bawan Allah sai sake dawo mu, okay, ga alama hukumar DSS daman sun kama Baffa Hotoro ne dan su nema masa mafita, su tsirratar da shi daga wannan ƙasar. Wannan zargi nake yi, ba na tabbatar ba ne, amma alamar tambaya ce. Abin da yasa nake faɗin wannan, in ba haka ba ne hukumomi sun ce mana ba haka ba ne. Shin yanzu ina Baffa Hotoro? Shine tambaya kawai. Yana Makka kamar yadda ya faɗa? In yana Makka, shin to da aka ce mana an kama shi dan ba a kama shi ba? Ko kuma a'a, bayan an kama shi layar zana ya gudu? Ko kuma akwai hannun wasu manya da suka tseratar da shi? Ni waɗannan su ne ta sa'ola ɗin da nake jerantawa. A faɗa mana ina Baffa Hotoro. Eh, Baffa Hotoro yana hannun DSS, ina hujja? Wannan sharhi kuma DSS za su yi akan hoton bidiyon shi da yake nuna yana Makka? In ba haka ba, shin Baffa Hotoro daman ba ku kama shi ba? Kuka yaudari mai girma kwamishinan addinai, kuka yaudari mai girma gwamna, kuka ce kun kama shi, har suka fito suka faɗa wa duniya, alhali ba ku kama shi ba? Ko kuma a kun kama shi tserewa ya saboda tsaron da kuka ba da bai isa ba? Ko kuma a kun kama shi uwa gare shi a gindin murhu, wasu suka release ɗin shi cikin dare?
Ko in ce da rana kata, tunda na gan shi baya da awa 9, ashe daman kama shi ma da DSS kai tsaye ya fuskar da shi kenan. Aka je aka yi ijra'at, aka ɗora shi jirgi, tunda aƙalla daga Kano ko daga Abuja in yana neman Jidda zai samu awa 4, bai transit a ko'ina ba. Na san ku jirgin Saudi yana tashi kusan ƙarfe 1 ne. Kaga idan ya tashi ƙarfe 1, 3 kenan agogon Saudiya. Zai sauka ƙarfe 7 agogon Saudiya. Daga 7 ya sauka, ya gama ijra'at, kamar 8 ya fita daga airport, ya ɗaura harami. 8 shine idan ka lissafa ƙarfe 8 na dare zuwa safiya yana hanyar Jidda, shine zai baka kamar awa 9, awa 10 zuwa ƙarfe 8 ɗin safe ko ƙarfe 6 safe ko wani abu. Saboda bidiyon yadda ya sake ta kamar da duhu dama, ba da safe ba ne, ba da rana ba ne, cikin duhun dare. Dan haka abin da yasa nake wannan analysis din, in dai ya tabbata Baffa Hotoro yana Jidda kamar yadda ya faɗa, to wallahi daga lokacin da aka ce mana an kama Baffa Hotoro, ba inda aka fara shi sai airport, kuma jirgin da aka ɗora shi Saudi ne, bai transit ba. In kuma ya yi transit, aƙalla zai iya samun awa 7, awa 8 zuwa 10 kafin ya je Jidda. To da haka almuhim dai duk juyin da aka yi, in dai da gaske Baffa Hotoro yana Jidda kamar yadda ya faɗa, to ya tabbata hukumar jami'an tsaro na farin kaya kama Baffa Hotoro da suka yi don su ba shi mafita ya gudu, ba don su hukunta shi ba. Idan kuma bidiyon shi akwai magana, ƙarya yake baya can, to hukumomi muna bin ku bashi, ku zo ku yi mana bayani yana ina. Abin da nake kallo, idan har a ƙasa kamar Najeriya za a riƙa wasa da hankalin mutane har hukumomi, mai girma gwamna da kanshi ya fito ya faɗi maganar da bai da tabbas a kanta, mai girma kwamishinan addinai ya zo ya faɗi maganar da bai da confirm a kanta, hukumar DSS su tara 'yan ƙasa su faɗa musu maganar da ba gaskiya ba, kuma duk waɗannan haɗakar ana yi akan mutumin da ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, shine ake ta ƙoƙarin shige da fici, sai an gigita hankalin 'yan ƙasa don a ba wannan mutumin mafaka in ya tabbata ya gudu. Ina magana in ya tabbata ya gudu. Idan ya tabbata bai gudu ba, bidiyon a wani abu ne, wani siddabar ne aka samar da bidiyon, to jami'an tsaro ku yi mana bayani, mai girma kwamishina ku yi mana bayani, mai girma gwamna ku yi mana bayani. Ku sani idan kun kuɓutar da Baffa Hotoro da ire-iren shi, idan kun je kun yi gangami a Bauchi don ku kuɓutar da Dr. Idris da ire-iren shi daga karɓar hukunci na duniya ko ɗaukar mataki na masoya, ba za ku iya kuɓutar da su ba fa daga hannun zabaniyawa, ba za ku iya kuɓutar da su ba daga azabar Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar duk mutumin da ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan mutumin Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban alima. Duk waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya la'ance su a duniya, ya musu tanadin azaba a lahira. Da haka idan kun kuɓutar da mutanen nan a duniya, to ku sani cewa ba za ku iya kuɓutar da su daga azabar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kuma mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani da kyau, wallahi tallahi ba za mu daina kiraye kiraye ba, kuma muna gab da idan hukuma za ta riƙa mana wannan yawo da hankalin, wallahi tallahi za mu ci gaba da ɗaukar matakai a hannu. Ka sani mutumin da ya ce ya fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har akan rashi, ba za ka yi barazanar mutuwa ba. Ba wani barazanar da za ku mana in dai har lokaci yayi da ya zama na hukumomi da su za a riƙa haɗa kai ana wasa da hankalin 'yan ƙasa akan sha'anin mai yi wa manzon Allah ɓatanci. Wallahi tallahi ku sani lokacin da muka yunƙuro, lokacin da muka ce lallai lallai za mu huce fushinmu akan wanda ya taɓa mana annabinmu, wallahi kuna da jan aiki fa. Ku yi wa tuƙan nan hanci tun kafin ta yi faɗi. Ba kira muke a tayar da hankali ba, amma kira muke yi a yi hukuncin da za a bai wa kowa ‘yancin shi, a yi hukuncin da za a bai wa kowa haƙƙin shi na ɗan ƙasa, a yi hukuncin da shari'a ta tanada don a zauna lafiya. Wannan shi kawai muke kira, don ba yadda za a yi a shimfiɗa zalunci, ba yadda za a shimfiɗa rashin daidai, kuma a ce za a ga daidai.
Ni ban san wannan irin falsafar ko wannan mantikin ba da zai ce za a shirka rashin daidai kuma a girbi daidai. Wallahi ban san shi ba. Haka muna kira wa mai girma gwamna, yadda ka fito kace an kama Baffa Hotoro. Muna kira ga mai girma kwamishinan ilimin addinai, yadda ka fito kace an kama Baffa Hotoro. Muna kira ga hukumomin tsaro waɗanda suka ba da assurance na ce an kama Baffa Hotoro. Muna ce musu mun ga bidiyon Baffa Hotoro ba a hannun jami'ai ba kuma jiya cikin dare. To don haka yi mana bayani don mu san ina aka kwana, menene kuma mataki na gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk wanda yake da hannu a cikin taɓa janabin manzon Allah ko ba da kariya wa wanda ya taɓa janabin manzon Allah, Allah wannan mutumin kowa shi Allah ka karya shi. Allah ka nuna masa kishinka da Annabi Muhammad. Allah, yadda ka nuna kishinka wa ɗakinka ya zama kuma wannan abu, wannan ƙabiya ta zama taken lambar samuwar annabinka, shine ka halakar da mutanen ashabul fili waɗanda suka yi niyyar cutar da ɗakinka. Allah, mun san ɗakinka bai kai annabinka ba. Allah, yadda baka bari aka isar da cuta zuwa ga ɗakinka ba, ka halakar da masu shirin cutar halakarwa mabayyaniya don ta zama izina ga wasunsu. Allah, ga wasu nan sun sanyo annabinka a gaba alaihi salatu wassalam. Allah ka yi musu abin da ka yi wa ashabul fili ko fiye da haka, albarkar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, kai ne mai iko. Mu ba za mu yi abin da kakan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba cewa shi zai kare tumakin shi, ɗaki akwai mai shi zai kare shi. Ya rasu ya Ubangiji, muna ba da fansar rawukanmu akan annabinka annabi Muhammad, amma ba mu za mu kare shi ba, kai ke kare shi ya Ubangiji. Mu dai muna mubaya'a ga annabinka, mun yarda za mu fanshe shi da rayukanmu da dukiyoyinmu da iyalinmu da komai da muka mallaka, mun bai wa annabi Muhammad. Ko ba za mu taɓa zama ba a ban ƙasa cikin nutsuwa da farin ciki da annashuwa matuƙar a ban ƙasa akwai waɗanda suke cutar janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana maganin wannan musibu, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk yadda zamani ya tafi da lalacewa, Allah ka bar mu a cikin zirin mabiya sunnar annabi Muhammad. Allah ka bar mu a cikin zirin masoya annabi Muhammad. Allah ka bar mu a cikin zirin waɗanda ba sa ji ba sa ganin kowa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, barkan sahabbai shi da alaye da matan shi, barkan shi da barkan shi radiyallahu ta'ala anhu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.